Za a iya zuwa musamman ƙasa irin tamu ta Najeriya. Musulmi zai iya hawa mulki, amma wani zai zo ya ta sukan mulkin musulma, amma shi manufar shi ba masu mulkin ba ne, saboda musulunci shi ba ne ke suka. Kai kuma ka haɗa kai da shi kuna ta sukan juna. Amma shi manufar shi musulunci, shi ya manufar shi mai mulki yake suka, a'a, manufarsa saboda musulunci ne. Ba haka ba ne? In ba haka ba, da lokacin da nasin yake mulki, me yasa ba hakan ba? Ko kun fahimci karatu? To kar ka yadda wani ka buɗe ƙofa ga kafiri wajen cinwa cima addinin musulunci fuska. Kar ka yadda. Duk yadda zai kawo wani abin da zai soki addinin ka, ka ba da kariya iya ƙarfinka. Iya ƙarfin ka ba da kariya. Yasa ko matsalar da ke faruwa a ƙasar nan kuna ganin shi ba komai ba ne, ɗayan biyu ne. Duk rikicin da ke faruwa a ƙasar nan da abubuwa na tada hankali da sauransu, ai da gangan ne. Me ake so a nuna muku? Wannan abin da ake tsarawa akan kuma yayi tasiri. Ko kana so ko baka so, dole ya tasiri a zuciyarka, sai dai a ce kowa da irin tasirin da ya a zuciyarsa. Shine ana so a kyamatar da al'umman musulmi zaɓen ƴan uwansu musulmai, saboda ga abin da ke faruwa a ƙarƙashin mulkin musulmin. Ko ba haka ba ne? Yanzu ba ga abin da ake faɗi ba. Yanzu maganar da ake shine ba da ake cewa ne ka naka sai naka ko, to yanzu ba haka ba ne. Yanzu an daina wannan magana saboda tunanin me abin da ya faru yanzu. Yanzu aka ji mutum yana cewa ko kafiri ne Allah ya kawo shi, domin me musulmi ya musu. To dama wannan manufar ake so a samar da ita. Shine ana so ana muku cewa musulmi ba zai iya shugabancin ƙasan ba, musulmi ba zai iya gyara ƙasar ba. Da haka duk yunƙurin da musulmi zai sai sun lalata yunƙurin. Kuma ba wai ana magana a'a da ɗan gari ake wa ake cin garin. Da irin manyan munafukai irin wayanda ba san darajar musuluncin ba, da su ake yaƙan musuluncin. A ka duba ka gani mana. Yanzu idan ɗan arewa ce zai fito ya tsaya takara, sai a ce to ɗan arewan da ya wuce me ya muku? Ba haka za a faɗa. Musulmi kun ce sai musulmi dan uwanku zai mulki, to sai a ce to shi musulmin da ya wuce me ya muku? Ya zama hujja ko bai zama hujja ba? Ya zama hujja. Kana so ko ba ka so, ya zama hujja. To yanzu me zai faru? Ta amma mu mai matsala mu ƙwaya ɗaya ne. Su suna da target akan mu, mu ba mu da wa target akan su. Matsala ƙwaya ɗaya ke. Su suna da target akan mu, amma mu ba mu target akan mu. Idan ka ji ana cewa al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, to musulmi ne ya hau. Amma duk wanda ba musulmi ba ya hau, za ka ji ba maganan ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Su kansu kawai suka sani. Ba haka ba ne? In ka jana ƙasa ɗaya, ka jana cewa ai adalci, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kowa yana da haƙƙi a ƙasar nan, musulmi ne ya hau. Shi ne kaɗai in ya hau yake tunanin wannan tunanin. Amma kakaf ɗinsu ba wanda yake wannan tunanin. Su in sun tashi tunaninsu yankinsu, addininsu, ƙabilarsu. Kai kuma in ka tashi ba maganan addininka, a'a wai al'umma. To kaga shine matsala. Yanzu abin da ya faru a Jos ai ya isa ku gane ayar a. Ko ku ga abin da ya faru a Jos ba? Nan Kaduna aka zana maganan kai mataimaki ya rufa ya ɗauko mataimakiya mace musulma, aka yi ta surutu a ƙasar nan. Amma ka duba a Jos, wannan fa ba maganan gwamna ba ne ko mataimaki. Ba me mai matsayin ciyaman ne? Amma mutumin nan ya ci ciyaman ɗin, ya ci, ya ci. Jingir shaka ya Jingir sai da ya fito ya magana cewa a zaɓi wannan musulmin ko mun lalacewarsa gwara su ɗin. Amma me ya faru? Da ƙarfi da yaji aka murɗe. Saboda a APC can ɗin ba za a tsayar da shi ba, a PDP ba za a tsayar da shi ba, kuma da APC da PDP duka wane ne? Duka su ne. Sai koma wata jam'iyyar sai ya fita. Duk musulmai kuma suka zo suka haɗa kai suka zaɓe shi kuma ya ci. Amma mutanen nan suka juya ba za a ba shi ba.
Kuma a ce wai demokuraɗiyya ake a ƙasar. Ina demokuraɗiyya? An take wai demokuraɗiyya. An magana sai a ce dokar ƙasa. Ina dokar ƙasa? Ba dokar ƙasa. Ba dokar ƙasa. Da wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Wannan makircin da yana tasiri. Amma mu mun san lamarin Ubangiji, inna ma amruhu iza arada mai shay'an ay yaqulu lahu mai kun fayakun. Kuna naku ne, Allah na yin wa. Shikenan kai ka bi Allah, ka roki Ubangiji zama lafiya da aminci. Ku ban ma Allah aikin, Allah zai iya. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya san sa. Kuma sharrin zai kare a kansu insha Allah. Wannan kawai shine magana, ba wani abu ba ne kawai a ƙasar nan, ba wani abu ne. Yanzu ba gashi wannan yaudarar da aka sake wai saboda kuma abin da ake so a nuna duk target din akan malamai ne. Ya za a rufe ma malamai bakin da za su daina sa bakin su a kan siyasa? Amma ai kun ga kwanan nan ga wata ƙungiya nan da aka kirkira wai tatin tatin. Wai ita wannan ƙungiyar ta tatin tatin ƙungiyar mawaka ce da 'yan wasan kwaikwayo da waye, wai su a matsayin su na masu hankali da za su nuna muku shugabannin da za su shugabance ku. Shi ne fa tatin tatin nan. Ba ku gani ba ne? Duk yanzu kaga su ne suka wannan, amma tsaka kun ji shiru ko? Amma da malamai ne suka zo suka ce tatin tatin za mu nuna muku shugaban da za su zaba, za ku zaba. Bai kake tsammanin za a bi wayannan malaman da su? San duniya, kwaɗayi, an ba su kwangila. Amma fa su wayannan ɗin su sun yi ɗin, kuma yanzu an sake fitowa da sabuwar yaudara, an fara raba abubuwa ta tatin tatin ɗin. Suna bin gidajen gwamnati, tsofaffin gwamnoni masu shirin fitowa takara da masu neman mataimakan shugaban ƙasa da waye-waye, duk suna bin su yanzu a gindi a gindi. Wai su ne za su nuna muku shugabannin da za ku zaɓa. Allah ya wadan naka ya lalace. Shikenan, an ce duk wanda ya samu guri ya yi wa, ya yi shimfiɗa kawai. Su ma guri suka samu. Allah ya kiyaye. Amma abin da muke gaya muku, business ce kawai suke yi. Me za su samu ne? Ba magana ba ne a sa, a'a, business ce kawai. Har yanzu ba za mu yi hankalin da za mu gane cewa damuwar mu al'ummar mu ba ne. Tunanin mu ko da yaushe mu me za mu samu. Allah ya kiyaye.